A kwana 5 ɗin da na baka, na ka je ka daidaita da Fadila. Kun daidaita ɗin ko kuwa yaya?
To ranka daɗe, gaskiya babu wani ci gaba da aka samu. Magana ta Allah. Saboda yarinyar nan, wato ni na daɗe ma ban ga mace mai kafiya irin wannan yarinyar ba. Bata bani kowace dama ba, ta hana ni duk wata hanya da zan ma yi magana da ita, ballantana har in samu sa ran zan ma shiga cikin zuciyarta. Daga ita har mahaifiyarta in na je gidan korata suke yi. So babu wani ci gaba da aka samu.
To kana nufin kenan gaba ɗaya a gidan babu wanda ka samu ganawa da shi kuka saba?
Gaskiya dai ta ɓangaren su babu, tunda ba ma sa bani dama, daga cin mutunci sai hantara sai waye in fita in bar musu gidansu. Yauwa, dama dama ma akwai wani faga-faga ɗin direba ne ko mai gadi ne. Yauwa, to shi dama dama shi muna ɗan yin maganganu da shi. Ina zama da shi mu ɗan yi hira ko ya take, ina ɗan naɗar bayanai. To amma ma na ga na tsaya na nazarci maganganun nasa gaba ɗaya shirme ne, babu abin ɗauka a ciki.
Haka ne? To ina zuwa. Ka ga wannan?
No.
Yana da matuƙar tsada. Kar ka gan shi a cikin wannan robar. Ka zata wani abu ne ordinary ko gama gari. Ka gane ko? Tun daga Maiduguri aka turo min shi. Kuma kuɗi maƙudai na bayar aka bani. Ka fahimta? Riƙe in maka bayani.
Na.
Abin da nake so da kai, duk yanda za a yi ka je ka samu wannan direban. Dan na san shi mayan kuɗi ne ya fi ka. Ka gaya masa cewar duk yanda zai yi ya samu ya zuba wa Fadila wani abin sha. Ko yaya yake ko wannan aka ɗiga shi a ciki, to an gama.
To ni ranka daɗe da muka yi da ni fa ba mu yi haka da kai ba ranka daɗe. Mun yi ba mu yi harkar nan da kai za a kashe mutum ba kuma da ce a zuba magani a kashe mutum.
Dakata. Wa ya gaya maka maganar kisa ne? Ana ma maganar arziki kana maganar kisa. Abin da nake nufi, in dai aka ɗiga mata ta sha, in dai ta sha ya shiga cikinta, to fa sanka kuma fa sai yanda ta yi. Abin da nake nufi, ta dinga ƙaunarka kenan, sai ta ji sanka kamar ranta zai fita. Kaga kuwa daga haka to kuma al'amari ya daidaita. Domin ta haka ne za a samu kakakka ta yanke saƙa, ni ma tawa ta yanke. Tawa amma ba za ta yanke ba sai bayan aurenka da Fadila. Ina fatan ka fahimta.
Ha to ai ranka daɗe wannan ai yayi. Yayi ai.
Wannan shi zai ba mu dama wasanmu ya tafi yadda ya kamata. Ina fatan ka fahimta.
Na gane ranka daɗe.
Don haka ka riƙe min abu da kima. Kada ka saki a samu matsala a abin nan, ko ya ɓata ko ya zube ko ya wani abu.
To ranka, a wannan ai an gama insha Allah. Ai dai wannan ne. In Allah da ranka daɗe ba ka da damuwa.
Ka samu ka je ka bashi.
To bari je.
Kuma zan baka kuɗin da za ka bashi.
Eh to ba damuwa. Eh.
Domin ya ɗauki abin da muhimmanci.
Ranka daɗe.
Yauwa.
Yawwa.
Ni fa bawan Allah, ni fa na fa kasa gane abin da kake nufi.
Ka tsaya su ka dai tabbata ba kowa a gidan ko?
Ni fa na faɗa maka ba sa nan. Unguwa na kai su kuma mun yi da su sai ƙarfe 5 ma zan je in ɗauko su.
Yawwa, yawwa, to alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma ni fa abin da nake so ka gani. Gidan nan fa da kake gani na kai shekara da shekaru ina aikin tuƙi. Tun da gidan yana da rai. Amma abin takaici ma yarinyar nan da ita da uwarta magen gidan ta fi ni kima a gunsu. In haka ka gani ba wani abu da zan iya yi a sallar nan.
To amma kana ji ba? A ni abin da nake so da kai, ka san wato Hausawa suka ce kowa ya ƙona rumbunsa to ya san inda toka take tsada.
To muna magana arziki bawan Allah, me ya kawo magana toka?
Kai ma sai ka ce ba mutumin karkara ba.
To, amma dai ai ka san me san ɗan tsuntsu shi yake bin sa da hoge ko?
Kaga. Bawan Allah, fito min a mutum. Ya daga toka sai hoge. Ka fito min ka mun bayani in gane inda ka dosa.
Naji, kana ji, bari mu fito maka a mutum. Ka san da yake mu ma almajirai ne.
Eh.
Yauwa, to shine na lallaba ji akwai wani malamin mu. Ka fahimta? Amma kafin nan dai tukun ina zuwa. Rike min.
Wannan ɗin
Dan sa aljihunka ne na baka. Kyautata ce.
Har da wahala kuma?
Eh, ba damuwa.
To masha Allah. To
Kana ji? To na je akwai wani malamin mu da na samu ya ɗan yi min ɗan rubutu irin na taimakon nan dai da ake yi.
Eh.
Ka fahimta? To shine na zo gurinka nake so ka yi min wannan abu. Gashi ina tare da shi. Ina so in baka ka yi duk yadda za ka yi a cikin gidan nan. Ka zuba a cikin abinci ko abin sha. Bukata ta dai kawai a yi amfani da shi. Burina shine a zuba a cikin abincin Fadila. Ko abinci ko abin sha. Ni dai burina, ka fahimta, ya zama dai ta ɗanɗana ya kai bakinta.